Godiya ga Allah mahaliccinmu, tsira da aminci tabbata ga fiyayyen talikai, farin jakada Annabin Muhammadu ɗan Abdullahi, cikamakin annabawa, limamin manzanni. Muna miƙa godiya da jinjina ta musamman ga jagoranmu, shugaban ƙasar Najeriya insha Allahu a 2027, Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ya kare mana shi da kariyarsa. Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Godiya da girmamawa ga gwamnanmu, abin alfaharinmu, Excellency Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kanawa, Abba Gida Gida. Ina miƙa gaisuwa ga shugabannin jam'iyyarmu na NNPP, shugabannin ƙananan hukumomi da campaign director ɗina da kwamandojinsa da sauran daraktoci da coordinatoci da ƙungiyoyinmu na campaign da ɗaukacin mutanen da ke wakilta da nake wakilta a ƙananan hukumomi guda 15 na Kano ta Tsakiya. 'Yan jaridu, jami'an tsaro da duk mutanen da ke ɗakin wannan taro, ina gaishe ku da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ranar Lahadi, 12 ga watan 5 ga hijira ta 2024, wanda ta yi daidai ga 4 da watan Zulƙa'ada, hijira ta 1444. Mun haɗu a wannan ɗakin taro da ke cikin ofis ɗina na constituency na mazaɓata da ke Sokoto, ƙaramar hukumar Tarauni. Makasudin kiran ku wannan taro nawa na farko tun da aka zaɓe ni, don wannan shi taro na farko tun da aka zaɓe ni da 'yan jaridu, shine a tsarin mulki na dimokuraɗiyya babu yadda gwamnati ko ɗan siyasa zai gudanar da aikinsa ya yi nasara ba tare da ya haɗa kai da gudunmuwarku ba, ko 'yan jaridu. Kuma 'yan jaridu ku mutane ne masu daraja, kowa ya sani, masu mutunci, masu ɗaukaka, wanda suka san abin da suke. Duk da dai akwai wanda ake amfani da su wajen ɓata wa mutane suna, amma masu kirkinku sun fi yawa. 90% na 'yan jaridunmu su ne wannan mutane masu daraja. Ina jin 10 ne kawai bara gurbi da ake amfani da su wajen ɓata mutane suna don wani dalilinsu. A wannan taro ina yin sa ne wata ɗaya kafin ranar da aka rantsar da mu a majalisa. Na haɗu da ƙalubale kala-kala daga zaɓata zuwa yanzu, kuma na haɗu da nasarori. Babban ƙalubalen da na samu bayan mun shiga, bayan an zaɓe mu, shine rashin lafiya. Na daɗe a kwance. A nan Najeriya na je Egypt na kwanta shi ma sama da wata 3. Na je Ingila na kwanta sama da wata 3. Don bayan dawowata daga Egypt, kafin tafi a kai ni Ingila, ko tashi ba na iya yi. Wasu daga cikin ku sun zo gida sun mun interview a halin da nake. Ba na iya zama, sai dai in kwanta sai mun a interview. Ba na mantawa mun yi interview da Arewa Radio, mun yi interview da wannan Hausa Bakwai ɗin nan talabijin, mun yi interview da wace ce? Mun yi interview da Express, mun yi interview da sauran Freedom da sauransu, amma a kwance. Sai dai a ɗaga ni minti 2 in koma in kwanta minti 20, saboda ba zan iya zama ba, bani da lafiya. Don an yi min aiki ne a bayana na spinal cord. Amma alhamdulillah yanzu gashi ba ma a riƙe ni ba, ina dogara sanda ina tafiya. In kana so ka lalubo wa mutane abun alheri sai kai kurɗa-kurɗa. To ina kwance mafiya yawan lokacin da nake ɗan majalisa. A cikin wata 12 nan, sama da wata 7 ban da lafiya.
Kuma ga hutu an ta yi a cikin wata 4n da ake da lafiya ɗin. Ana ta hutu ba a zama. Ko yanzu dawowa ta ɗin nan gaba ɗaya zamana a majalisa sau uku aka yi. Mun zauna aka ɗaga sati ɗaya, mun ƙara zama aka ɗaga sati ɗaya, sannan aka ɗaga kwanaki da kuma muka taho yanzu. To muna fatan za mu ci gaba da ƙoƙari da niyyar in Allah ya yarda, saboda ina da gogayya akan harkar majalisa zuwa na uku kenan majalisa. Na yi majalisar tarayya, na yi sanata, kuma Allah ya maida ni sanata yanzu. Da yardar Allah zan ƙoƙarin amfani da gogayyata ta da da kuma gogayyata da ne bayan na bar majalisar tarayya na koma aikin gwamnati, da na yi aiki har na zama darakta a federal government, kafin in bari ma in dawo kuma siyasar in ci gaba da har na je sanata na ɗaya na dawo na biyu, don nema wa al'ummarmu alkhairai kala-kala da ƙasanmu kala-kala da ɓangarenmu kala-kalan abubuwa na alheri. Ina da kyakkyawan majalisa da shugabanmu na majalisar tarayya da sauran shugabanni da sauran abokan aiki na na majalisa. Yawanci samun nasara sai da haɗin kansu. To a halin yanzu ina da ƙudure-ƙudure da kuma doka da na bijiro da su da in Allah da za a ji ni daga wannan satin ana sako su sala-sala. Tunda na ɗan fara samun lafiya kuma na miƙa wa kwamiti da yake sakawa a fito da shi, a gabatar da shi, sannan majalisa ta tattauna a kansa. Kuma abubuwan nan da yawa sun shafe mu, sun shafi Najeriya. Sannan akwai ƙudurori da da yawa suka shafe mu, suka shafi Najeriya. Sannan ina fata da ku 'yan jarida da masu iliminmu da shugabanninmu, in suna da shawarwari na wani abu da suke so a gabatar da zai taimaka mana, a kawo mu akan lokaci. In Allah ya yarda zan je in tabbatar da shi, za a ji na yi shi, ko 'yan jaridu za ku ji labarai na kawo shi a majalisa. Allah ya sa a halin yanzu ya taimake ni ina cikin shugabancin majalisa, sannan kuma ina cikin kwamitin gyaran tsarin mulki da za a yi yanzu. Saboda haka ina da dama da zan miƙa abubuwa a cikin majalisa don gyara abubuwa da wataƙila suka damu al'umma. Idan akwai wani ƙungiya, jama'a ko group da suke ganin akwai wani abu da ya dame su a tsarin mulki da ake yi, wata dokoki da ake so a tsarin mulki, ina fatan za su kawo min in ƙoƙari in shigar da shi, amma su kawo shi a rubuce ba a bani labari ba. Misali, ni ina da sha'awar in ƙaƙaro ƙaramar hukumar Gobirawa a Kano, saboda mazaɓata ce, kuma mazaɓa ce ƙatuwa mai jama'a da yawa. Akwatunan zaɓenta ma kusan sun fita wata ƙaramar hukuma a jihar Kano ɗin nan. Saboda amma dukkan mazaɓa sun fi na wannan ƙaramar hukuma yawa ko yawan jama'arta. Ina fatan za mu mai da ita jiha. Muna samun 'yan mazaɓar na musu magana, 'yan bokonsu da shugabanni na wajen su ƙoƙari su rattabo wani abu tunda suna ta sha'awa a haka, su kawo min, ni kuma zan gabatar. In Allah ya yarda mu kuma yi ƙoƙari mu ga ta tabbata. A majalisar sarakuna ta Kano, mai martaba ya aiko wajena cewa ya kamata a ƙoƙari in shigar da wani abu da zai dawo da martabar sarakuna, da za a ba su abin yi kamar yadda suke da, su ƙara kwarjini. Ina ganin yana da kyau saboda suna taimakawa wajen security na ƙasa, saboda in suna da ƙarfi da power, sarki zai faɗa wa hakimi, hakimi ya faɗa wa dagaci, dagaci ya faɗa wa mai unguwa, kuma za a ci gaba da wannan chain na abubuwan akan lamari. Kuma har shari'a sarakuna suke da, maimakon customary court da ake a kudu, sarakunan mu suna shari'a da daidaita abubuwa. Saboda haka muna so mu ba su constitutional dama a constitution, a tsarin mulki, da za su zama suna da wannan power.
Kuma muna nan mun magana da wakilan sarki da suka same ni a kai, na ce a rubuto, kuma suka alƙawari za a rubuto a kawo, insha Allah mu tabbatar. A lokacin da nake yaƙin neman zaɓe, tunda mutanen ba su cika fahimtar ya lamari yake ba, in dai kana takara ko kai takara ka zama zaɓaɓɓe, to sai abin da Allah ya yi. Kuma za a ta bijiro da abubuwa da sun fi ƙarfinka, wasu ma ba naka ba ne, amma dai kai sai ka ƙoƙari ka ga ka yi abin da za ka iya daidai gwargwado. Lokacin da nake yaƙin neman zaɓe, akwai ƙungiya da ta zo ta 'yan mata da suka gama karatu, suna son a koya musu sana'o'i. Haka na ƙuncike na daure, aka koya musu aikin gyaran gashi, aka koya musu aikin kwalliya, aka koya musu aikin kek da sauransu. Kuma muka rene su suka gama. Na ga sun ta yin posting lokacin sun yi kek da sunana ma sun sa a Facebook, sun yi abubuwa da yawa a wancan lokaci. Sannan akwai wata makaranta ta koya kwamfuta, akwai wasu suka same ni cewa da Allah gashi sun buɗe ta, suna son in taimaka wa samari. A lokacin na yi, na taimaka da yaranmu da dama sun je sun yi wannan kwas na sanin kwamfuta. To alhamdulillahi, bayan an zaɓe ni, tun kafin ɗau albashin farko ma a majalisa, jami'ar Bayero ta ƙara kuɗin 'yan makaranta wanda suna biyan bai fi 30,000, 40,000 ba zuwa 50,000, ya danganci da irin kwas ɗinsu. An ƙara kuɗi ya koma 140,000, 170,000, 200,000 da sama. Wanda idan yaran nan ba su biya ba, waƴansu suna level 3, waƴansu level 4, in ba su biya kuɗin nan ba, ba za su yi registration ba. Saboda haka shekarun da suka yi a baya ya zube. Aka zo aka sanar da ni, na tura wakilai na, aka je na ce a sakuto min 'ya'yan talakawa da ba su iya biya ba. Na ɗau mutum 200 na biya musu kuɗaɗen makarantar nan, suka je yanzu suka registration, yanzu suna nan alhamdulillah sun tsallake. Sannan a wannan shi ne da wasu 'yan siyasa suka gani suka zura a guje. Ana yaban ka shi kenan, sai wani ya shiga shi ma a guje ce to ni dama ina farin ciki da fara yin abu don in zama makata ta zunguro mangwaro. In ne abun na zunguro mangwaron da jama'a za su ci kenan. In ne abun waɗansu ma su biyo baya na a guje su yi, ina farin ciki da haka. Wannan da na ya sa da yawa 'yan jam'iyya da 'yan siyasa sun ta taimakawa da masu buƙata, masu burin siyasa sun ta su ma yunƙurin taimakawa mutane 'yan makaranta a wannan lokaci. Akwai gwamnatocin jihohi ma da suka zo suka shigo a guje suna wa 'yan jihar su don sun ji labarin a Kano ga wani sanata ya zo ya wani yara da za a hana karatu ya biya musu. Haka kuma na bujiro da wani taimako da ake cewa abin medical reach out. Ana bin kowace ƙaramar hukuma a cikin 15 ɗin nan, ana ba su maganinnika, ana auna su a ga cututtukansu, ana ba su maganinnika a da cututtukan da suka dame su. Ƙaramar hukuma 15 ɗin nan an yi wannan medical reach out ɗin, an taimaka wa mutane da dama. Ba na manta da farko kafin ma a ƙara a fara shi ƙananan hukumomin gaba ɗaya, sai da muka yi experiment, muka yi gwaji a ƙaramar hukumar Dala a wani ofis, ana a sunan ofis ɗin Muhi. Ina kallon Dala, makarantar 'yan mata na Dala. Dukan farko mun yi wa mata da maza da tsofaffi da yara binciken lafiyarsu da ba da magani sama da mutum 5,000. Kuma yi musu an ba su maganin nan kyauta. Daga nan muka zabura muka ci gaba da zuwa ƙananan hukumomi muna yi. Kuma mun haɗa ƙaramar hukumar nan 15 gaba ɗaya muna musu wannan taimako.
na maganin addinin Musulunci. Sannan za mu zo kuma in Allah da za mu zo mu yi irin wannan a duk ƙananan hukumomin nan na maganin bature ɗin ma. Kuma har alhamdulillahi, wancan da muka ba maganukan nan da yawa suna ta son barka, ya amfani mutane, kuma ana nan ana gode mana, ana zuwa bayan mun gama ma ana cewa gashi ana so a yi. Amma tunda mun riga mun yi wannan program namu, shi wannan Muhuyi ɗin tunda yana ofis, yanzu ana nan ofis ɗinsa ana layi ana karɓar magani saboda an ji daɗin abin da ya yi a ƙananan hukumomi. To, mun ƙara yunƙuri na taimakawa mata. Mun taimakawa mata sama da 2,015 da jari na 20,000, 30,000, 50,000. Mun tsintsinto su da duk mazaɓun da suke cikin mazaɓu na 172. Kowa ya san cewa mata abin tausayi ne. Mazajensu waɗansu ba su da hanyar da za su ci da su, ga yara ƙanana, ga ba su da aiki. In suka tashi da sassafe suka tafi masallaci, sai su gudu ba su dawo gida ba sai kwanciyar bacci, za su ba su da yaran nan. Saboda haka matan nan su suke ta cuku-cuku a sai da wancan ɗan abu, a sai da ɗan wannan abu, a samu ɗan ribar naira 20, 30, a kwakwaba, a sai barkono da gishiri a yi musu da tsinto mata irin wannan talakawa. A wannan constituency da ina da jirar wannan bikin an nuna kowa ya gani. Sannan mun taimaka, akwai makarantar da muka gina wa ajujuwa, makarantar islamiyya a Ɗan Dinshe. Mun gina mata ajujuwa, ana ce mata Ahbabun Nabi. Mun gina mata ajujuwa, mun gyara shi, mun sa mata fankoki fi sabilillahi. Akwai makarantar da muka ba su, muka sai musu fili. Dama ina da gidaje guda biyu a wajen unguwar da nake da, na ba su ana islamiyya. To na sai musu fili na faɗaɗa masallaci na wannan unguwa. Na biya kuɗin musu filin nan, na danƙa su kwamiti ɗin don a faɗaɗa masallacin nan. Na zo na yi biya wa yara kuɗin scholarship a Kano State Polytechnic, sama da mutum 200 an biya musu kuɗin karatu. Na sai wa yara 1,135 a ƙaramin hukumomi 15 ɗin nan fom ɗin JAMB, wanda an zo an musu training ne da za su yi a jarabawa JAMB ɗin, an biya musu, sun je sun attending. Shi ma an je lokacin da suke yin training ɗin nan an ɗau hotuna an baza shi wanda duniya ta gani a kafafen yaɗa labarai da Facebook. Alhamdulillahi, mun ci gaba da yin abubuwa irin wannan. Mun raba masu buƙata ta musamman kekuna na guragu. Su ma mun yi bikin a wancan ofis nawa na campaign, wanda shi ma an baza a social media, mutane sun gani. Kuma mun na ta tallafa wa mutane jifa-jifa wanda suke da ƙalubale na ciwo, wanda suka zo suke da kusanci da mu ko kusanci da wasu daga cikinmu, suka zo su same mu da harkokin asibiti. Bana mantawa akwai mutanen da muka tallafawa aka yi musu aikin ƙashi a asibitin ƙashi, shi ma an ta posting na gani. Mun taimaka musu an musu aiki, yara daban-daban da ba yadda za su yi, ba sa iya tafiya. To ni ma Ana faɗa mun a guje na tallafa, tunda ni ma lokacin ba na iya tafiya. Yawancin abubuwan da na ɗin nan fa ina kwance a asibiti. Za a gaya mun in yi aiko wasu jagororina da shugabannina da coordinatocina masu amana da suka damu da al'umma, su ma zan aiko musu, za ka ga sun zo sun tabbatar da abun nan kamar yadda ake so a sama a yi. Na sama wa mutane aiki na 'yan sanda, kuma suna nan yanzu an ɗauke su, ina ganin ko su gama training ko za su gama training. Da farko mun tura mutum 20 da aka ce mu kawo, mun kai aka yi disqualifying wasu, amma yanzu guda 10 sun tsallake. Sannan za su yi aikin nan. Sannan akwai yaran da muka sama aikin civil defense. Sannan mun sama mutum ɗaya aiki a Central Bank a Nigeria shi ma, da kuma mun ƙaddamar da an ce sun gama training ma yaran. Na godiya ga Allah da ya ba mu damar yin haka. Mun raba wa yara 'yan makaranta littattafai da kayan aiki a makarantu sama da guda 1000, kayayyaki guda 1000 a makarantar da ke Gobira Primary School a Dala Local Government. Don an zo da buƙata haka, kuma muna da damar da za mu yi a lokacin muka yi. To, jama'a, ya kamata a san cewa duk dai mai ilimi, duk mai hankali da san me yake faruwa, ya san cewa budget ɗin da aka yi takarda ce da kowa zai iya zuwa ya karanta ta ya gani. Abubuwan nan da na yi, ba abin da yake cikin budget. Abubuwan da suke cikin budget da na sako da dama, ga shi zan faɗe su nan gaba, kuma a sa rai, a sa idanu a gani. Za a bujiro da su. Wayannan abubuwa na yi don kanyin kaina ne, kuma abubuwan nan da na yi a rubuta a je a bincika, za a tabbatar da an yi su. Sannan akwai ayyuka na budget da yake cikin budget da ya fito na wannan shekara, wanda insha Allah za mu ci gaba da mun sa. Mu tabbatar da sun fito kuma mu tabbatar da mun yi su. Kuma ya kamata mutane su san cewa shekara shekaru ana yin budget a ƙasar nan, amma baya tabbata gaba ɗaya. In kai sa'a kashi 70, 80 ya fito a yi shi. An buga a budget ga shi, kowa ya sani, musamman ku 'yan jarida da kuke da ilimi kuka san abun nan. Kun san cewa yawancin budget in aka yi, gwamnati ba ta financing, za a ce ba kuɗi. Amma dai za mu yi amfani da lokacinmu da muƙaminmu da matsayinmu na majalisa da nake cikin shugabannin majalisa. In Allah ya yarda za mu tuttura mu ga cewa mafiya yawa daga ayyukan nan an samu an mana su. Zan ta ƙoƙari in ga an yi mana 100%. In ba a samu 100% ba, za a samu 90% yardar Allah. Mun raba wa, ba a cikin budget ba, mun ɗinka wa marayu kayan sallah wannan azumin da ya zo. Mun raba kaya marayu 2,000 da wani abu, maza da mata, kaya ko masu daraja, wanda ni ma mun babbar riga da aikinta. Na raba da daraktoci na ya duka irinsu, su ma sun ɗinka na wannan rigunan saboda kayan masu kyau ne. Yara 2,000 da wani abu. Mata da suke cikin mu, mun raba wa wasu daga cikinsu atamfofi irin na kayan da aka wa yara. Sannan mun raba wa waɗansu matan da ma ba sa cikin a daraktocinmu, waɗansu cikin atamfofin da muka ɗinka marayun nan, su ma suna amfani da su a wannan sallah da ta wuce. A su ma fi sabilillahi muka yi wannan. Sannan bayan wannan da muka yi na marayu, mun yi rabon kayan abinci wanda kowace ƙaramar hukuma, wanda an buga amma a Facebook kuma an faɗa. Kowace ƙaramar hukuma ta amfana da buhu shinkafa, masara, gero da taliya. Jimla sun amfani guda 430.
Haka kowace ƙaramar hukuma suka zo, shugabanni na jam'iyya A da B da coordinatoci suka je warehouse ɗina suka ɗiba suka kai ƙananan hukumominsu suka kasafta yadda ya kamata su san yadda suke abinsu haka aka ƙananan hukumominsu. Wannan an yi ba labari ba, kowa ya gani. A halin da ake ciki yanzu, a budget ɗin nan da aka yi na bana, gaskiya ban saka borehole ba ko ɗaya, amma sai aka zo ana koke-koke na rashin ruwa. Don haka a yanzu ina nan ina ta gyaran borehole a ƙananan hukumominmu. A kowace ƙaramar hukuma kuka in ya zo min na gyaran borehole, ina daidai gwargwado ina yi. Na tabbata na gyara borehole yanzu aƙalla wanda ana nan ana ta posting ana gani, an zo an buɗe ruwa na zuwa sha yana zuba, yara a guje suna sha, suna tura kai, suna wanka, suna tsalle, suna murna a ƙananan hukumominmu na Kano Central ɗin nan. Aƙalla ina jin na gyara yanzu borehole ta fi 25 zuwa 30, ta fi 30 ko? To muna nan muna yi dai. Sannan muna da su a rubuce inda muka gyara borehole ɗin nan. Mun gyara a Dala Local Government, mun gyara a Ungogo Local Government, mun gyara a Municipal Local Government, mun gyara a Nasarawa Local Government, mun gyara a Dawakin Kudu Local Government, a Kumbotso Local Government, a Minjibir Local Government, mun gyara a Tarauni Local Government. Muna nan dai ana yi daidai gwargwado, ana kawo ana gyarawa. Kowa san kuma harkar ruwa da wahalar da ake ciki yanzu. Gwamnati tana iya ƙoƙarinta, amma har yanzu a gamsu saboda ruwa abu ne da ake nema da ba su iya ganin abu nan. Don haka da na yi fargajaji, Allah bai sa na yi tunanin in sa borehole ba a lokacin da nake neman budget. Da aka zo ake kukan nan na ruwa, sai na ce to shi kenan abin da za a yi, sai na ɗau wani kamfani masu amana, masu ƙoƙari, na sa su suke ta yawon neman, suke ta gyarawa borehole ɗin nan. Alhamdulillahi, ni ma ina fata za su gyara na gidana, saboda ni ma ina da borehole a gidana kuma ya bani wahala. Wannan a taƙaice kenan. To ina ganin ɗan abubuwan da na yi ba su kenan ba, zan iya tuna duk gaba ɗaya kuma ban rubuta su ba, amma dai an yi abubuwa guntu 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 wanda ya shafi al'umma da talaka. Waɗansu abubuwan dama mun saba muna yi tun ba wani maganar sanata. Na taso a gidanmu, na san ana yi, ina gani ana yi. Musamman misali, na sai tukwane za a kai makabartu ƙananan hukumomi 15 nawa. Na sai tukwane guda 3,000 da wani abu za a kai makabartu sadaka. Na sai likafani sama da yadi 10,500 za a kai a raba wa ƙananan hukumomi 15 ɗin nan sadaka. Kuma mun bayar da wannan tukwane da likafani ta hannun kwamitin makabartu na jihar Kano, wanda hakimin Tarauni ɗan Goruba shi ne ke shugabanci. An zo nan ofis ɗin an danƙa wa hakimin Tarauni da shugabannin ƙananan hukumomi na makabartu, an danƙa musu wannan tukwane, an danƙa musu wannan likafani. Sun mana da malamai da limamai sun zo sun karɓa, an tafi ana ta addu'a. Dan na a cikin talakawa na taso, gidanmu kuma alhamdulillahi ana ɗan ƙoƙari daidai gwargwado. Wanda ya san gidanmu ya san gida ne na malamai, gida na 'yan kasuwa. Muna tashi da asuba za a zo a guje a ce an yi rasuwa gidan wane, ana neman likafani, a shiga a ɗauko a bayar.
Kuma a ɗau makara a masallacin gidanmu a ba su likkafani a tafi a je a binne. Muna zuwa jana'iza a laluba a makabarta a tabbatar da babu tukwane sun ƙare. Don haka ne tunanin wannan fi sabilillahi ya kamata in yi, kuma na yi. Kuma a halin yanzu ma banda wannan akwai abubuwa, tunda gidanmu kamar yadda na faɗa an san gidan malamai ne, makaranta ne. Kuma a cikin bayani na na ce na gina islamiyya a Ɗan Dishi. Akwai gidaje na guda biyu da na bayar ake islamiyya a Mai Kalwa. To akwai gine-gine da a cikin wannan na kaina. Sannan kuma zan sai tabarmi da za a kai masallatai da islamiyoyi, musamman na eriyoyin talakawa da ba sa iya saya. Ba wai lallai kawai na birni da suke da kafet ba. Inda tabarmi ne ake yi, za ka tabarmi can sun zazzage ba komai, kusan ƙasa ake sallah. Duk wannan mun sa ana zagaya za a gano, za mu kai masu tabarmi. Za mu kai islamiyoyi inda in yara sun je makarantar islamiyyar nan takalmansu suke ɗorawa su zauna a kai su karatu. Za mu sai musu tabarmi. Insha Allahu a kwanan nan kuma za mu faɗa duniya ta ji, za mu raba. To abin da sa muke wannan aikin Allah muke. To amma yau lamari ya lalace a ƙasar nan, duk abin da ka yi komai don Allah, don Allah ka yi, amma kullum shiga ake saboda ƙiyayya. Ana cewa ba kai komai ba, ba a san me ka yi ba. Ana cewa sanatan ɗan ba ƙara. To na yi sanatan, to ba na son ƙara ɗin, alhamdulillah na yi ai, tunda na yi ɗaya, na biyu, na uku. Kuma shekaru sun zo min, kamata ya yi in sa wani a gaba shi ma in yaye shi ya zo ya zama sanata. Don haka ka a ce mutum yana yi ne kawai don ya zama sanata. Sanata na yi ta, duk wani abu da ƙyame ake riƙe a ƙasar nan na ka kai ƙoli, na ƙure a harkar aikin gwamnati na boko, tunda na yi darakta a gwamnatin tarayya, na yi chief accountant a gwamnatin jiha, na zo na yi sanata, sannan a sanatan ma na yi shugabanci a sanat ɗin. To ya kamata in shafa fatiha in gode wa Allah. Don haka duk wannan abu nake yi kuma zan ci gaba da yi iya ƙarfina nan taimakawa al'umma. A constituency project, wanda shine mutane za su suke ganin kamar wannan abu da muke a constituency project ne, suke cewa an ba mu kuɗi muna saya muna sayan tukwane. Da ba wanda ya bani kuɗin tukwane. Ga abun da za a ba mu, muna nan muna ƙoƙari mu tabbatar an yi. Kuma constituency project ɗin nan ba ba mu ake yi mu zuba a aljihu mu zo mu yi aiki ba. Ana ba wa ma'aikatan gwamnati ko ministry ministry su zo su ayyanar a mazaɓunmu. Ayyukan da na bujuro da su sun haɗa da
Ni aika ni kun fito da ayyuka kala-kala za a yi wa zaɓu. Da suka haɗa da gina katafariyar cibiya ta koya wa mata sana'a ƙaramar hukumar.
Kuɗi miliyan 400, kuma suna nan ma insha Allahu muna ta biyan Allah da za a ba da kwangilarta, saboda na faɗa muku sai ana bi, to muna bi in Allah za ta fito. Sannan akwai titi na garin Babba zuwa Zaria Road, shi ma ya shigo cikin bajet ɗin bana, saboda titin mun daɗe muna bin sa, sun daɗe suna kuka titin nan ba wanda ya yi shi, ba wanda ya kula da yi shi. Mu da muka yi majalisa da ba mu tunanin mu yi shi ba, amma yanzu ya shigo cikin wannan budget. Sannan muna da shiri na ɗinkawa ɗalibai na makarantun islamiyya. Gwamnatin jiha tana ɗinka ɗalibai na makarantun boko, domin kuma za mu ɗinka wa ɗalibai na makarantun islamiyya a uniform in Allah ya yarda. Za mu yi su daidai gwargwado a ƙananan hukumomi 15. Za mu ƙoƙari mu samu a cikin bajet mun saka, za mu ba taƙaitattun mutane ababuwan hawa, saboda Tabbatar da ayyukansu da zuwa makarantu, musamman yara da samari. Za mu samu musu 'yan abubuwan hawa don su mu taimaka musu, mu dafa musu saboda zirga-zirga. Za mu yi ƙoƙarin muna da ciki a cikin budget, za mu kawo taki na zamani, ya shiga budget, wanda za mu raba mutane insha Allahu. Za mu tallafa wa mutane da injinan ban ruwa, ya shigo budget, shi ma za mu tabbatar da shi insha Allahu. Za mu sa fitilu na sola a waɗansu wajaje a ƙaramar hukumar, ƙananan hukumar 15 a Kano Central insha Allahu, shi ma ya fito a wannan budget na bana. Sannan akwai titi da aka daɗe ana nema daga Ungogo zuwa Gezawa, ayin Minjibir, daga Minjibir zuwa Gezawa, daga Minjibir zuwa Ungogo, daga Minjibir zuwa Ungogo. Shi ma saboda rashin kan mun je Ungogo yaƙin neman zaɓe, ɗan majalisa na ƙaramar hukumar da chairman suka sa mu a gaba, suka ce za su raka mu mu je a Ungogo daga Minjibir, ga hanya mafi kyau mafi kusa su biyo da mu. Muka bi hanyar, duk jikin mai ciwo saboda rashin hanyar. To mun kawo ku ne nan da ku ga cikin abin da muke ciki, shekara shekaru muna nema ba a yi ba. To alhamdulillahi, Allah ya bani iko na saka ta a cikin bajet na bana kuma ta fito insha Allahu. Kuma za a yi wannan aiki, duk da dai kuɗin da muka saka za a yi aiki nan bai isa ba, amma duk da haka mun ce a je a yi, in ya so baɗi sai mu saka a sauran da bai ƙarasa ba akan me ake ce masa ongoing project don a ƙarasa insha Allahu. To mun za mu koya matasa sana'ar kiwon kifi, yadda ake kiwon kifi a samu kifi mai yawa a ƙanƙanin lokaci, kuma mu ba su ɗan ƙaramin jarin da za su yi wannan abu in Allah ya yarda. Sannan akwai titi na layin makabarta a Kumbotso Local Government, shi ma ya fito cikin wannan budget, kuma insha Allahu za mu bi shi mu ga an yi shi shi ma. Sannan akwai gina titi a layin Mai Kalwa, layin chairman a Mai Kalwa, Kumbotso Local Government, insha Allahu shi ma ya fito a cikin budget, wanda muna nan muna bi shi ma, muna fatan Allah ya sa za mu samu ya fito. Za mu yi gyaran makarantu da gina sababbin azuwa a ƙananan hukumomin 15 daidai gwargwado, shi ma ya fito a cikin budget. Wannan abin da nake faɗa, a duba budget a gansu, za a gansu. Kuma duk lokacin za a ga kuma inda ma'aikatan da aka ba su insha Allahu. Babban abin da yake gabanmu yanzu bibiya mu tabbatar da wannan ma'aikatu sun fito da shi. Waɗansu suna cewa mu taimaka musu mu magana da ma'aikatar kuɗi ta ƙasa don a sa musu kuɗin su fito da shi. To muna nan za mu yi yunƙuri mu ga mun yi hakan da yardar Allah. Sannan akwai titi na unguwa a Sillare, layin mai unguwa zuwa layin Ino mai mai a zuwa babban giji da mai unguwa tela a Tarauni Local Government, shi ma ya fito a cikin budget ɗina insha Allahu, shi ma za mu tabbatar da shi. Akwai titi da za mu gina na St. Louis a Nasarawa Local Government da ɗan Tata Road, Nasarawa Local Government. Sannan akwai wani titin da ake daga Mai Kalo zuwa Gurin Gawa, shi ma a Mai Kalo a Nasara a Kumbotso Local Government, shi ma insha Allahu zuwa layin Mai Allo, wanda insha Allahu za mu yi ƙoƙari. Akwai layin Mai Allo zuwa Mariri a Nasarawa Local Government, shi ma in Allah ya yarda ya fito a cikin budget, za mu fito da shi, za mu tabbatar da an yi daidai gwargwado. Akwai sayan transfomomi da raba wasu daga cikin mazaɓunmu a Kano Central. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da wannan abubuwa mun iya ƙoƙari mun ga aƙalla mun samu nasarar kashi 80% in ba mu samu duba.
Kamar yadda na faɗa, mutane su yi la'akari da abubuwan nan sun fito a budget. Ko 'yan jarida, aikin ku ne ku duba. Akwai freedom of information, don kun je kun nema za a ba ku budget ku gani. In kuka bi a hankali za ku gani duk wani aiki na ku an sa Kano Central, Kano Central, duk suna nan a ciki sun fito. Kuma alhamdulillah ina kwancewa lafiya, Allah ya taimake ni, nakan je a kai ni majalisa a ajiye ni haka ana bitin, in na gaji a fita da ni in zagaya in dawo. Da haka Allah ya sa muka samu muka shaddaka ayyukan nan. To yanzu kuma gashi ina zama, gashi ina zance da ku, ina hira da ku. To zan zauna a majalisa shi ma in ban Allah ya da abubuwan nan, in tabbatar da na saka wasu abubuwan a wannan shekarar da lokaci ma ya kusa yanzu.